Yadda za ka goge haƙoranka su yi fari tas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Idan kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. A ci gaba da kawo muku abubuwa masu amfani da muke a cikin wannan tasha, za mu kawo muku yadda za ka goge haƙoranka su yi fari tas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna ƙoshin lafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga yadda za ka goge haƙoranka su kai fari tas ba tare da ka nemi waɗansu abubuwa masu cutarwa ba. Abubuwan da ya kamata ka samu shine za ka samu citta ɗanya, ka samu lemon tsami, ka samu gishiri. To yaya za a yi ka haɗa su domin ka sarrafa su domin su ma yadda ake buƙata? Yadda za a haɗa su shine, da farko za a ɓare ɓawon da yake bayan citta, a yanki kaɗan, a samu turmi a dake ta, sai a kawo gishiri kaɗan a zuba, a kawo lemon tsami shi ma kaɗan a haɗa a zuba su sosai. Sannan a sa burushi ana dangwala ana gogewa baki da shi sau ɗaya a rana tsawon kwana 3. Kar a manta, yadda ake haɗawar shine abin da ya fi ba wa mutane wahala, shine za ka ɓare ɓawon cittar, sai a yanki kaɗan, a samu turmi a daka, sannan a kawo gishiri kaɗan shi ma a zuba da lemon tsami, a haɗa su duka, a haɗa a zuba sosai, sai a dinga dangwala da brush ana gogewa. To insha Allahu idan aka yi wannan na tsawon sati 3, insha Allahu za ka ga yadda idan aka yi wannan na tsawon kwana 3, za ka ga in Allah ya yarda yadda haƙoranka za su canja su yi kyau fari tas. Kar ku manta, idan ku fara ziyartar wannan tasha, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Sai hanya ta biyu ta wajen ɓangaren gyara haƙoran kamar yadda muka yi magana. Ana iya samun gawayi, amma ba irin coal wanda ake amfani da shi wajen siyarwa ba. Za ka samu gawayi kamar na ice da ka ƙona kai da kanka. Za ka daka shi, ka sa brush kana gogewa, insha Allahu yana masifar wanke haƙora. Idan ba za ka iya da gawayi ba, ga wacce take cire bacteria ga baki ɗaya daga cikin haƙora. Za ka samu shi toka na gawayin da ka ƙona, shi ma ka sa shi da safe idan ka tashi, kana iya sa ɗan yatsanka ka diddirza, amma ba brush ba, saboda ita toka tana mamaye baki da dadashi, za ka ji tana neman faffasa maka baki, amma magani ce sosai ta ɓangaren gyara baki da duk abin da ya shafi warin baki da wata bacteria. In Allah ya yarda idan ana yin wannan, za ka ga haƙora sun fita fes. Ina amare, ina waɗanda suke so su ga bakinsu fari fes, da matan gida masu son gyara baki, insha Allahu idan suna amfani da wannan za su samu lafiyar baki, za a yi maganin communicable disease a taƙaice. Kar ku manta, ɓangaren gyaran haƙori yana da yawa. Ana iya amfani da zuma domin gyara haƙora, ko in ce duk wata bacteria da take bakinka, idan dai kana dangwalar zuma da brush kana yi, za ka ga yayi kumfa, abin zai baka matuƙar mamaki. Za ka ga cewa ita zuma me haɗinta da za ta yi kumfa? Zuma tana magunguna abubuwa da dama, daga ciki har gyara baki zuma tana yi. Idan aka dage da wannan yin na zuma ɗin, insha Allahu shi ma za a samu waraka da yardar Allah. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar Kahuhu Arewa TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mu ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar Kahuhu tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode. Kar a manta da sharing ɗin bidiyon mu zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki, sannan ai mana subscribe, ai mana like. Mun gode.